Gari ya waye.
Jama'a masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Gari Ya Waye, da fatan an tashi lafiya, da fatan kuma Allah zai ci gaba da dafa mana a cikin al'amuran mu. Yau a studio in tare da ni Mustapha, da shi tare za mu gabatar da wannan shirye-shirye na wannan rana na Monday. Aka ce Monday tushen aiki, ko bature yana tsoron ki. Ku biyo mu domin ganin yadda za ta kasance. Malam Mustapha.
Abba.
Barka da safiya.
An tashi lafiya?
Ya hutun ƙarshen mako?
To, alhamdulillah, hutun ƙarshen mako dai ya riga ya kauce, sai dai mu haɗu wasu makonnin masu zuwa.
Kwarai da gaske.
Abba, matasa da dama, kullum ina yawan magana akan matasa, musamman ma da irin ka.
Kai tsoho ne? Je zuwa.
Musamman matasa irin ka, za ka ga kuna da kuɗi, kuna da damammaki a hannunku, kuna da abubuwa sosai, amma ana ɗan missing abu guda ɗaya, lissafin me zan yi da wannan kuɗin.
Amin, amin, wannan addu'an da kai, amin.
Za ga matashi yana da miliyan 10 above ma, ya rasa me zai da su. Sai a bashi shawara a ce ka fara kasuwanci. Kasuwancin da zai fara, bai san ta ina ya kamata ya fara wannan kasuwancin ba, bai san ina zai je ya kasuwancin ba, bai san me zai so ya siyar ba, bai san suwaye za su siya ba. A taƙaice dai kawai shi dai gashi nan gashi nan ne. Maybe makaranta ya gama, aka ɗauki wani kuɗi aka bashi, ya sa rai zai yi aikin gwamnati, aikin gwamnati bai san ba, aka ce ga jari.
Aka bashi jari kawai.
To, matasa suna fuskantar makamancin wannan ƙalubalen.
Ka san first of all, Mustapha, abin da na fahimta shine a rayuwar nan ba kowa ba ne zai kasuwa.
A hangenka ya kake gani?
Akwai wanda naturally duk abin da zaka bashi bai da wannan. Kasan shi kasuwanci shi kanshi discipline ne. Masana fannin kasuwanci suna yawan faɗa cewa kuɗin kasuwanci ka ɗauka ba kuɗin ka ba ne. First of all ma ka ɗauka ba kuɗin ka ba ne.
Duk da jarinka ne fa, mallakinka ne.
Jarinka ne, amma ya zama yana wani account ne daban wanda ba maganan taɓa shi. So da yawa mutanen mu yanzu daga mutum ya ɗan ji yana cin son cin shawarma ko na abu, zai yanko ya sai ga daga nan fara samun matsala, ka fara taɓa jari. So akwai wanda already duk abin da zai faru ba su da wannan discipline da za su iya kasuwanci. The first thing shine su irin wayannan akwai wanda kawai su abin da suka fi so, sun fi so su yi aikin salary. So da inda ka sauko mutumin da shi burin shi kawai aikin salary, bai da wannan discipline da zai iya handling kuɗi ya kasuwanci, kaga an samu matsala.
Gaskiya akwai akwai damuwa ba 'yar ƙarama ba.
Number one kenan. Yawwa. Sannan another thing, kamar yadda ka faɗa, ka san ma me za ka siyar da inda za ka siyar. Mun sha kawo masana nan muna tattauna abubuwan da suka shafi kasuwanci. Zaka ji suna yawan faɗan cewa ba wai kasuwancin ba, amma before kasuwancin ka yi scouting area da kake first of all. Ba zai yiwu a ce duk da ana samu wani lokacin kaga guri duk ana sai da abu guda ɗaya, kowa da kasuwanci, amma mostly a cikin communities wanda ba wai cikin kasuwa ba. In cikin kasuwa ne da sauƙi tunda mutane sun san nan yan kaza ne, nan yan kaza ne, nan yan kaza.
Daman ba za ka je kasuwan da yawwa.
Amma a cikin community da kai so ka fara kasuwanci, first of all abin da ya kamata ka duba, menene aka fi buƙata a yankin nan wanda ba babu shi. Wani lokacin za ka ga abin da ake bukatan ɗan ƙaramin abu ne, ta iya yiwuwa kuka ake ko a ce maybe allura ake buƙata a yankin babu.
Eh, eh.
Wani zai ga no, ni ba zan iya wannan business ba. Amma idan ka tsaya kai fahimci wannan abun, ka kawo ma mutane solution. Menene wannan yawanci wanda muke kawo nan suke magana, ya ce inda zaka iya solving issue din mutane, to za mutane su baka kuɗi.
Wayannan expert ɗin ba? A zahiri Abba, kamar yadda ka faɗa, yana da kyau shi kan shi matashi ko ma ba matashi ba, idan yana son ya shiga kasuwancin.
Ƙwarai.
In kana son ka sai da jeans, chinos da abubuwa na yaran birni, idan ka ce za ka zo ka kawo su cikin kasuwa, musamman kasuwa irin ta yadi, ka san wannan kawai yadika suke siyarwa.
Misali, yawwa. Kasuwan 'yan yadi misali, kaga
Idan ka kawo ba za ka ciniki ba.
ba wanda zai kalle.
Amma idan ka tafi da su maybe Ƙofar Wambai ko Sabon Gari a Hena,
Yawwa, kaga wannan gurin kasuwancin ka ne, yawwa.
gurin su ne. Ko mutane a cikin community haka, unguwa, mutum ya ce ya buɗe boutique, mutanen unguwan 'yan gargajiya ne. Ka zo ka buɗe boutique, irin kayan da kuke saka, Abba, ta ya za a yi mu je mu siya?
Buɗe musu boutique.
Ka gane?
Yawwa, haka ne. Duk dai abin da ne nake faɗa ne, ka san me zaka siyar, ka san ina zaka siyar, kuma ka san ta yaya zaka siyar da shi.
Yau so yana da kyau matasa gaskiya su san me za su ringa yi a irin lissafin na kasuwanci.
Ƙwarai da gaske. Masu kallo, a daidai wannan gaba bari mu tsallaka zuwa shirin dabarun sana'o'i. Idan kun shirya.
Dabarun sana'o'in nan kuma zan bar ku da Abba ne. Abba, bar na kauce.
Eh, to shikenan. Bari mu je mu ga menene a dabarun sana'o'i, mu je zuwa. To jama'a, barkanmu da shigowa zangon dabarun sana'o'i. Kuma yau baƙonmu shine Injiniya Usman Ali Balarabe. Maudu'in da za mu tattauna yau shine dalilai na hauhawan farashi, wanda za mu iya kiran shi da inflation. Wanda a wannan shekara a watan June wannan kaso ya hauhawa ya kai 34.0%, wanda cewa wannan ba ƙaramin farashi ba ne, ba ƙaramin percentage ba ne muka comparing din shi da last year.
Bakon namu masani ne kuma shahararren ɗan kasuwa ne, kuma da shi za mu tattauna wannan maudu'ai. Da injiniya, barka da shigowa.
Amma alaika salam.
Da fatan shigo lafiya.
Alhamdulillah.
Kamar yadda na yi shimfiɗa, za mu yi dubi zuwa ga wannan abu da ke cima mutane tuwo a ƙwarya, wato hauhawar farashi. Idan muka tsaya muka duba halin da ƙasar nan take ciki yanzu, kullum farashin abubuwa ƙaruwa suke yi. Yau in ka je siyan abu aka ce maka kaza, ba ma sai ka kai gobe ba, kana koma an jima za a iya ce maka farashin nan ya ƙaru. Shin a naka ilimin, a matsayinka na mai ilimi a wannan fanni, menene yake kawo wannan dalilin hauhawar farashi?
To, alhamdulillahi, kusan in ce abin a buɗe yake, musamman rikicin da ake da shi abu ne wanda yake ba wai ita wannan ƙasa tamu ba, Najeriya. Duk duniya an samu wannan matsala. To amma abin da ya ƙalubalen shi ne ɗin shugabanninmu, ko kuma ce ita gwamnati, ba ta ɗauki hanyar da za ta iya ko layin da za ta iya magance ko kuma ta rage wannan raɗaɗin da yake faruwa a wannan
Ƙasa.
taɓarɓarewar tattalin arziki, musamman in muka kalli cewa ɗin policies ɗin da ake yi, both monetary policies da kuma fiscal policies. To za a ga musamman monetary policies abu ne wanda currency stability, ma'ana kuɗinmu, yadda ƙasa za ta kasance an sami security na currency ɗin, musamman ba mu ɗauki, musamman gwamnati ba ta ɗauki hanya ba, musamman za a ga a gwamnatin baya, ba wai ina mata campaign ba ɗin, sun yi ƙoƙarin wajen cewa ɗin musamman da suka fito da programs musamman na agriculture, wanda ya taimaka an sama mutane kusan sama da miliyan 1000 wajen harkan agriculture. So akwai interventions ɗin da gwamnati ya kamata a ce ta mai da hankali wanda zai impacting musamman akan farmers da sauransu. Abin da yake janyowa ɗin shine an fi mai da hankali akan economy ɗinmu is an imported dependent economy. Ma'ana most of the kayayyakin da ake kawowa ɗin Yawwa, kuma pressure da yake faruwa akan shi wannan foreign currency ɗin, so ya kawo mana wannan ƙalubalen, musamman karyewar kuɗinmu ɗin.
Shigo da su aiki.
Musamman a gwamnatin baya ita ma ta yi ƙoƙarin samar da hanyar da za a yi irin wannan currency swap. Currency swap shine ma'ana a iya ciniki da kuɗaɗen India da kuma China at the local and international level da sauransu. Kamar yadda za ka zo za a kuɗinka kaga zai gaining value, zai samu weight da sauransu. So wannan shine ina policy, political, international politics ne yasa wannan abun bai yiwu ba da sauransu, wanda ina ganin in dai muna son mu samu a rage waɗannan raɗaɗin ko kuma Hauhawan price ɗin, gwamnati ya kamata ta yi da gaske.
Hauhawan farashi.
Kuma duk policy ɗin da za ga ana yi, ba zai yiwu ba a ce policies ɗin nan ana implementing ɗinsu, musamman waɗanda ake monetary da fiscal policies. Abin da ya kamata za ga abin ba mu kai wannan
Mataki level ɗin ba.
mataki ba, ko kuma ƙasar ba ta kai wannan stability da zai kasance an yi implementing wannan ɗin compared to musamman za ga gwamnatocinmu sun fi, musamman federal government ta fi mai da hankali kan siyasan IMF da kuma World Bank da sauransu, duk abin da ta gaya musu. Kaga su kuma ba su san meye yake faruwa a ƙasar nan ba.
Kwarai.
So ina ganin wannan shine number one. Number two shine ɗin dole ne gwamnati ta mai da hankali musamman ɓangaren agriculture, ɓangaren noma, wanda ne magana a baya ɗin, wanda ba zai yiwu ba a ce in ka ɗauki data analysis na abubuwan da yake, musamman abubuwan da ake fitowa a musamman yanzu za ga season ne, cash ma ya yi wahala locally. To ya kamata a ce wannan cash ɗin da ya wahala, to ya kamata a ce a the international level ma ya yi wannan wahala, saboda ɗin kaga shi ne wai kuɗinmu zai samu wannan value ɗin. Musamman za a ga most of the agricultural harvest ko kuma goods da sauransu ana ƙoƙarin, Najeriya ta zama kaman dumping place ko kuma kawai ta zama ko kuma hanyar da za a yi noma, a noma, a kwashe, a fita da shi.
Komai Da su kuma ya dawo da shi.
So kaga wannan shine babban threat. Ya kamata gwamnati ta mai da hankali ta discouraging especially agricultural input, tun da ba mu iya samun wannan Food security ba ɗin, za a iya ƙoƙarin wadatar da abin da yake na gida.
Ke a ƙasar nan.
To pressure ce take yin yawa, musamman shi sa za ga yanzu ana lokacin kaka da ake samun abinci. Ina ganin ɗaya daga abokina ina towa Arewa 24 ke mun bayanin cewa yana ganin motocin faɗi, to amma me isa wai price ɗin har yanzu bai sauko ba?
Injiniya, talking about In cash da kai magana ɗazu, halin da muke ciki a ƙasar nan yanzu, aka ga kowa da an matsa an matsa sai ka ji ya ce maka dala.
To wannan shine answer.
Ko da kasuwancin shi bai shafi dala ba. Za ka yi tara mai goro, za ka siya abin da ka saba siya maybe ₦50, kana taɓo shi sai ka ji ya ce maka ai dala ce ta tashi. Shin a ganin ka, ta yaya aka yi wannan dala take affecting mutane har da wa'inda ma misali bai shafe su ba? Ko a ganin ka wannan farashi na dala da muke dependent a kai ya shafi duk wani mai kasuwanci a ƙasan?
To kusan in ce abin in muka ɗauki yadda aka shimfiɗa ƙasar, musamman yadda gwamnatocinmu suka saki layi na ƙoƙarin a yi ƙoƙari a yi encouraging local industrialization ko kuma production, wanda ɗin maimakon a ce an mai da hankali ɓangaren finishing product wanda za a dinga importation from other countries. So wannan shi ne Ummul aba'isin da ya kawo. In a ce yau ita wannan naira, farmers ɗinmu ana encouraging ɗinsu, abin ma da ya ƙara karya ƙasar, using ɗin Nigerians ake yi. Mu 'yan Najeriya a amfani da mu don kusan ka zo ka nemi cash a local mutanenmu su ake aika su je dajika, su je gonaki su samo waɗannan kayayyakin gona waɗanda aka noma ɗin don a iya ƙoƙarin su kai waɗannan Turawan ko kuma Indians ko kuma Chinese, su kuma daga nan za su yi hanyoyin da za su shipping ɗin kaya, wanda in ka ɗauka za ka ga kusan 70% na kayayyakin da ake fita da shi a ƙasashen waje don sarrafa ɗin, za ka ga yawanci ba wai mutanenmu ba ne ba. To in aka ce mutanenmu ne suke iya wannan cinikin, gwamnati ta providing enabling environment wanda za su iya ciniki a the international level. So zai kasance kuɗin in ka je sai ka yi yanga, kai ne kake da, kai ne you are the seller. Za ka iya cewa kai ba za ka ciniki ba sai an baka dala. Yanga ma za ka yi. So bayan wannan ɗin kuma sai kuma policy da gwamnati take yi kamar harkan subsidy da aka cire.
Ƙwarai da gaske.
Kusan ce ƙasar nan.
Bari mu Eh, shi wannan policy bari mu dan ajiye shi a gefe, bari mu dan maka kaɗan huta tukuna. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muke. Masu kallo, bari mu je mu dan huta kaɗan. Idan muka dawo za mu ci gaba da tattauna wannan maudu'i da muka ɗauko. Mu je zuwa. So barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna tare da Injiniya Usman Ali Balarabe, kuma muna tattauna maudu'in dalilin hauhawan farashi, wanda kowa ya san wannan ba ƙaramin matsala ba ne a ƙasar nan da muke ciki. A injiniya, barkanmu da dawowa a karo na biyu. Da fatan ka huta.
Yauwa, sannu.
Za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na huta sosai.
Tambaya na shine, shin akwai nasaba tsakanin faɗuwan naira misali da kuma yadda farashi suke hawa a ƙasar nan?
Kusan in ce aure ma aka yi.
Ok, amarya da ango.
Eh, amarya da ango. So abin kusan in ce ko kuma opinion ɗina shine ɗin, ko kuma abin da yake wanda masana suke bayanin cewa ɗin, ko da yaushe price na abu is subjected to supply and demand. Kaga supply and demand shi zai determine cost. In kaya ya kasance kayan yana da yi ƙaranci, to dole kaga za a samu tsadar rayuwa musamman.
Farashi zai
Sannan kuma in kaya kuma ya ɗan yi ya wadatu, kaga za a sami sauƙin rayuwa.
Sauƙin cinikayya da rayuwa.
So in muka duba za ka ga musamman gwamnatittukan da ake a baya ɗin, ko kuma ce gwamnati ma tana effort ɗinta don ta samar da cewa ɗin, yayin da aka zo aka ce an janye price, an janye subsidy, wanda subsidy yana ɗaya daga cikin abin da yake fiscal policy wanda talaka yake samun yadda zai yi zamantakewa rayuwarsa ɗin, musamman subsidy da aka cire a harkar petrol da kuma harkar Da kuma na wuta, electricity energy kenan, wanda kusan ina ganin yanzu kusan kwana 10 ba wuta, wanda za a ga Kamfaninnika yawancinsu suna rufewa, sannan kuma bayan sun rufe, sannan kuma an su kuma suna production in a very tough time.
Abin da talaka yake ɗan samu. Kuma na wuta. To kaga dole farashi
suna operating at a loss. So za ga dole for them to have a replacement cost ko kuma su samu wannan sustainability na operations ɗinsu, production, dole sai sun yi wannan adjusting ɗin ɗin price ɗin.
Injiniya, Akwai wani abu da na lura da shi a fannin 'yan kasuwa. Yawanci za ka ga mutum ya siyo kaya da farashi, misali a ce ya siyo akan naira dubu dubu, amma tun kafin wannan kaya ya ƙare sai ka ga ya mai da shi 1,500 biyar. Shin me yasa ɗan kasuwa suke irin wannan abu?
To, ko da yaushe dai ina jin an zazzauna da dama ɗin, kusan ina jin an samu daidaito, musamman a da mutane, musamman ɓangaren gwamnati, suna ganin cewa ɗin da kuma suna ƙoƙarin, ko kuma in ce gwamnati tana ƙoƙarin indirectly ta iya sabotaging musamman 'yan kasuwa, wanda in muka ɗauka za ka ga shi ɗan kasuwa ba ma wanda ya fi shi kusan tausayi, ko kuma ya fi shi ma talaka ya fi kusanci da shi ɗin.
Injiniya, duka 'yan kasuwa?
Tunda in ka ɗauka, eh mana, tunda in ka ɗauka za ka ga talaka, ɗan kasuwa ne wanda yake ɗaukan nauyin kusan mutane da dama, wanda duk wanda yake da kuka shi kusan yana da access to wannan ɗan kasuwan.
Amma
Sannan kuma price ɗin da yake ƙaruwa, in ka ɗauka za ka ga price ɗin da yake kasuwa ma yanzu currently, ka ɗauki company price, to za ka ga company price ma ya fi tsada. In ka je kasuwa, saboda ƙarancin kuɗi da yake hannun mutane, kai kuma ɗan kasuwa ka buɗe shago, to dole kana tunanin ka sai da wani abun don ka iya samun abin da za ka iya biya yaranka kuɗin tashi, kuɗin sallama, ko kuma ka biya su, ko kuma any other form of operational cost da za ka abun nan. So in ka ɗauka za ka ga price ɗin da za ka sa kuma yayin da yake kasuwa competition ne, musamman ka ɗauki kasuwar mu ta Singa, from shago A to shago Z, za ka ga duk similar abu ake yi. Kaga customer yana da zai determining kasuwar.
Duk inda zai je da
Ya has the highest bargaining power. So me zai faru yayin da customer yake da bargaining power, yake deciding, shi zai determining nawa ma zai siya. Saboda in baka siya masa ba, zai je wajen ɗan uwanka. Shi kuma ɗan uwansa yana buƙatar kuɗi, wani ma karyar da kayan zai yi don ya siyar da kayan.
Ƙwarai da gaske. Injiniya, wannan magana naka sai ciro mu, sai kama wani opinion, ko kuma in ce wani tambaya. Mu duba, mu kalli kasuwanci gabaki ɗaya a arewacin Najeriya kwacokon ɗinta. Shin a matsayinka na wanda kake da experience kuma kake ɗan kasuwa, wani irin illa wannan hauhawan farashi ya kawo ma kasuwanci a ƙasar nan? Shin a arewacin Najeriya precisely, shin wannan hauhawan farashi ƙara muku kuɗi yayi, ƙara muku ci gaba yayi, ƙara ma kasuwanci ci gaba yayi a arewacin Najeriya, ko ya dawo da kasuwanci baya ne?
To, bari in ɗauki misali. Kamar mutum ne ɗan kasuwa yake kasuwanci da naira miliyan 1. So yanzu kuɗinsa sai koma naira miliyan 2. So in ka ɗauka da price ɗin maybe abin da kake siya naira 10, yanzu ya ne koma naira 15. So kuma in ka ɗauka hardship ɗin da ake, matsin da ake ciki, mutane suke ciki, ba sa iya affording wannan. Yanzu in ka je da kana siyan sabulu sachet ɗaya naira 50, naira 200, to yanzu wannan kuɗin guda ɗaya ne ko kuɗin guda biyu. To kaga in muka ɗauki analysis ɗin, za ga ribar ka raguwa ta yi saboda tsadar da kaya yi. Sannan kuma kai kuma ba ka da replacement cost, tunda in ka koma kamfani ba za ka iya shortage ka ba kanka. Za ka kaya, musamman in ka ɗauka za ka ga a kamfani fulawa ma 62,000 ce, to in ka je kasuwa ka same ta 61 ma da ɗan wani abu. In ka je siga za ka ga 82,000, amma 81 za ka gani har 81 abu. In ka ɗauki kamar pasta, ita ma za ka ga 18,000 suke ci a kamfani. So in ka zo kasuwa ka same ta 17 wani abu. Wani ma zai iya cewa 16,900 saboda so yake siyar saboda rashin ƙarancin ciniki. Sannan kuma bayan wannan ɗin za ka ga mutane kusan in ce jarin su karyewa yayi, jarin mu karyewa yayi. Kuɗin ya ƙaru, to amma jarin ka karya. Za ka ga in kana siyan mota 10, to yanzu kuɗin naka ba zai wuce mota takwas ba. Saboda wannan fraction ɗin da yake ake samu da sauransu.
Da ake samu.
Su kuma projection ɗin da kamfanika suke yi, mostly suna fitar da replacement cost ɗinsu, cost of production ɗinsu, sai su ɗaura, sai su yi wani projections ɗin. That's how they do their pricing. In suka tashi, in price ɗin da ya kamata su sa naira 10 ne, to sai su sa naira 15. To kaga already sun transferring wannan cost to consumer.
So kaga yana da muhimmanci ya kasance, musamman yanzu da ake yanayi din, mutum kowa.
Injiniya, matsayinka na ɗan kasuwa kuma sananne, kuma wanda kake da experience a fannin business gabaki ɗaya. Idan yau Allah ya taimaka, misali a ce yau kana wani mataki a ƙasar nan da zaka iya kawo canji, shin me za ka fara yi na ganin ka kawo sauƙi a abubuwan da suka shafi wannan inflation ɗin nan, karyewan jari na a gurin 'yan kasuwa da kuma tsadar rayuwar da ake ciki?
To, wannan question ce wadda na ji daɗinta sosai. Kuma shi karatu a buɗe yake.
Ƙwarai da gaske.
Musamman za ka ga musamman ita ƙasar nan in ka ɗauka, za ka ga Allah ya haɗa, tana da tarin masana.
Da ce ba mu da lokaci sai ka yi sauri.
Yanzu in ka je duk ƙasar da ka je a duniya, kana ka je ana rera karatun Kur'ani, za ga ɗan Najeriya ne, Bayarabe ne ko kuma Bahaushe.
Sai ka je ɗan Najeriya Dole.
So in ka je duk inda za ka sani tattalin arziki na ƙasa America da UK da duk ƙasashen da ka sani, Singapore da sauransu, to za ka tarar akwai baƙi a ciki. Akwai mutanen mu. So gaskiya mun santa. Kuma ko da yaushe ina faɗan cewa ɗin dole ne gwamnati sai ta mai da hankali, an ɗauke layi wanda za a yi gyara Tsakani da Allah na gaskiya.
Tsakani da Allah.
Ni ka san na fi ka cancanta, kai ma ka san na fi ka cancanta.
To a saka wanda ya cancanta a gurin kawai.
Na farko sai an samu shugabanni nagari waɗanda suke jagorori ne.
Na gaske.
Kamar ciyaman ɗina na Singa, Barista Junaidu Wazab, za ga shugaba ne a haziƙaƙƙe.
Ba mu da ba mu da lokaci.
Sai ban ƙarasa ba, ina ganin a ara mun minti ɗaya.
Lokaci ne ba mu da shi, zan ce maka sorry.
Sannan kuma bayan hakan akwai dai a banni dai faɗa.
Injiniya, za mu ci gaba daga za mu ci gaba insha Allah.
Masha Allah.
Gode da kasancewa tare da mu.
Gode.
Masu kallo, injiniya a Usman Ali Balarabe kenan. Da fatan kun ji daɗin tattaunawa da shi, kuma muna fatan wannan maudu'ai da muka tattauna da point da aka yi dropping, Allah Ubangiji ya ba masu ruwa da tsaki ikon amfani da shi domin a samu sauƙi gaba ɗaya a ƙasar nan. Bari mu je mu ɗan huta, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ci gaba.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Na tabbatar kun ji yadda ɗan kasuwan nan ya mai da hankali na ta faman zubo bayanai.
Zubo bayanai.
Amma kuma na ga lokacin kawai kamar pap.
Sai da aka zo inda ya ce yake so sai kuma lokaci. To ka yafe, ka yi haƙuri, a lokaci ne bai ba mu dama ba, amma wani lokaci idan ka zo insha Allah, in dai ban manta ba, za mu ɗora daga inda ka tsaya.
Abba, hauhawar farashin nan akwai abubuwa da dama waɗanda mutanen gari ba su iya sanin ya abin yake ba.
Hauhawar farashi.
Su 'yan kasuwa su kaɗai suke iya sani, su suka san damuwar. Kuma irin wannan damammakin da ake ba suke gaya mutane sai fa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, abin ne yake iya hawa ko kuma abin ne yake iya sauka.
Haka ga ɗaya daga cikin dalilin da ya faɗa mana cewa abubuwan da suka ƙara taɓarɓarewa, kaga an cire tallafin dola, an cire tallafin man fetur, wuta ma an cire mata tallafi.
Man fetur.
So irin waɗannan abubuwa policies ne wanda su gwamnati maybe su sun san dalilin da za su kai haka, amma kuma abin yana affecting talakawa sosai sosai.
Kuma Abba, wallahi kaga man fetur ɗin nan kullum da bashi da wani standard price shine yake ƙara lalata economy ɗin ƙasar nan.
Shine ai kaga shi yasa yayi maganan wannan subsidy ɗin, ko ba gaskiya ba, saboda a halin da muke ciki a ƙasar nan kowa ya sani.
Abin ya yi yawa.
Yanzu zaka je siyan abu kaza, abun fa bai ƙare ba, amma zaka ga yau ka siya kaza, gobe an ƙara mai kuɗi. Kaga abun sai a hankali, ko ba gaskiya ba.
Abin kamar ya zama dai kamar cin ƙwan makauniya ake cewa.
Wallahi sai.
Masu kallo, za mu je ga shirin nan namu na Kuɗi Ke Magana a cikin
Kallo, barkanmu da shigowa sabon shirin Kuɗi Ke Magana, shirin da aka samar domin tattaunawa akan hanyoyin nema, juya kuɗi, tattali da al'amuran da suka shafi mu'amala da kuɗi, wanda za mu dinga tattaunawa da masana a fannin ilimin juya kuɗi na zamani, wato financial literacy. A yau muna tare da Dr. Aminu Idris Harbau, wanda za mu fara shirin tare da shi, da fatan za a gyara zama domin jin tsaraba da wannan sabon shiri ya shigo da ita. Dakta, barka da shigowa.
Yawa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah.
Masu kallo na san za su yi mamaki, za su ce ilimin mu'amala da kuɗi kuma ta yaya? An daɗe ana mu'amala da kuɗi, Dakta. Amma ina ganin ya kamata mu fara buɗe shirin da shimfiɗa akan shin menene ilimin mu'amala da kuɗi.
To, jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina wa kowa barka da zuwa wannan sabon shiri mai albarka. To, magana ta gaskiya akwai zan fara da abu wanda yake shine ke ciwo mutane tuwo a ƙwarya.
Na'am.
Babban matsalar mu'amala da kuɗi shine babu wata makaranta da ake zuwa koya.
Na'am.
Ko jami'a ko College of Education babu.
Kai da kake koyar da tsimi da tanadi da kuke duk ba a koya muku ba?
Kai tsaye ai sai kai tsaye ana koyar da shi babu. Babu. To, amma kai tsaye akwai marubuta wanda su ba yawancinsu ba makaranta suka je ba. Ko sun je makaranta kuma ba makarantar tattalin arzikin ƙasa suka yi ba. Amma sun ba da menene ake cewa mu'amala da kuɗi ko ilimin mu'amala da kuɗi.
Na'am.
Ɗaya daga ciki, akwai wani babban shahararren marubuci kuma hamshakin mai kuɗi, kuma abokin Donald Trump ne a America. Sai ce idan ka san menene ilimin mu'amalar kuɗi, shine ka san matsalar kuɗi kuma ka san yadda za ka yi maganinta ta amfani da bayanan da suke hannunka. Wannan a taƙaice ba da wannan definition ɗin.
Ban sani ba masu kallo za su yi tunanin da nake, matsalar kuɗi. Dama kuɗi su matsala ne?
A su karan kansu ba matsala ba ne ba. Amma suna da matsala ne a lokacin da ake neman su, ko kuma lokacin da aka same su, ko kuma yadda lokacin da ake so a sarrafa su. To nan matsalolin suke. Kila bari in baka misali. Kai ne yanzu duk abin da ya sa za ka nemi matsala ce za sa ka nemi kuɗi ai. Domin in babu matsala to ba za ka nema ba. Kuma duk wanda ka gani da kuɗi a duniyan nan, ka san me dalili?
A'a.
Da wanda yake da kuɗi a hannunsa da wanda baya da kuɗi a hannunsa, dukkan su abu ɗaya ne kawai. Bambancin su, shi wannan yana iya maganin wata matsala. Wannan kuma ba iya maganin wani matsala.
Yana da abin da ake cewa solution.
Solution. So inda za ka yi solving problem, za ka iya ba da, za ka warware mutane matsalar su, kuɗi za su zo kai tsaye. So saboda haka wanda ka ga fi kowa kuɗi, to ya fi kowa iya warware matsalar kuɗi. Wanda kuma ka ga ya fi kowa talauci, to shi ne ya fi kowa rashin iya warware matsalar kuɗi.
Wa'innan abubuwa kamar a dunkule suke, amma in na fahimce ka, wato wanda yake iya warware matsalolin mutane shine yake iya samar da abubuwan da ake cewa sana'o'i. Ba mamaki mai aski yana iya warware wata matsala, mai wanki yana maganin wata matsala. Ba za a rasa ka'idoji ba. Shin akwai wasu ka'idoji na mu'amala da kuɗi? Bari mu fara wa'annan shimfiɗa.
Eh, ƙwarai, akwai ka'idoji. Shi dai wancan marubuci sai dan lissafa wasu guda huɗu. Na farko sai ce ka fara tambayar ka me yasa kake son neman kuɗi ba su kuɗin, me yasa? Me dalilin da kake so ka warware matsala kaza? Domin wannan dalilin shi zai sa ka samu kuɗi. Misali, akwai dalilai da yawa na neman kuɗi, amma ka'ida ta farko shine ka san menene, wace matsala kake so ka warware ko me dalili. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma sai ka samar wa kanka abin da ake cewa goal. Wato ka sa wani buri da kake son cimmawa. To wannan burin kana sa shi, wanda zai sa duk yadda za ka warware matsala za ka warware ta. Kuma wannan burin sai ya zama mai a rubuce. Kar ka yi shi da ka. Da in baka yi shi a rubuce ba, to shi ma zai wahala.
Mutane ba za su, kana ganin mutum zai iya manta da burin da yake da shi?
Eh, ai ka san shi buri yana da wani abu guda ɗaya. In ka rubuta shi kuma inda za ka riƙa kallon sa kullum, to wannan zai riƙa tuna ma. Saboda harkokin duniya suna nan da yawa. Amma in ka rubuta shi a rubuce zai riƙa tuna ma.
A littafi za ka rubuta ko wani wuri za ka sa ka ringa gani.
Ko a ina inda ka ga za ka kai. Akwai mutumin da ya ce ka rubuta shi ma akan silin.
Da ka tashi daga
Da ka tashi shi za ka fara gani. So shi ne tunaninka kowane lokaci. To zai sa duk inda za ka kama matsalar za ka warware matsala.
Ka san ka yi maganar mutum ya warware matsala shi ne zai kawo masa kuɗi. Ma'ana ya samar da abin da a turanci ake cewa solution.
Solution,
Bari mu kalli a dunkule a wannan mahanga ta ilimin mu'amala da kuɗi, financial literacy. Yaya hanyoyin samun kuɗi suke?
To hanyar samun kuɗi kamar yadda na faɗa ma guda ɗaya ce kawai. Ɗaya tak ce. Ita ce me? Ka san yadda za ka warware mutane matsalarsu. Misali bari in baka, duk wani mai kuɗi da ka sani, ka ɗau Dangote misali. A yana iya warware matsalar kuɗi ne. Ka ɗau wani mai kuɗi a unguwarku. Ko kuma kila ni ka ɗau ni Aminu Harbau. Da in iya yadda na iya warware matsala, iya yadda zan samu kuɗi.
Idan muka kalli Dangote za mu ce yana warware matsaloli da yawa kenan?
Kwarai da gaske. Ha, to ai kila yana da taliya, yana da kaza, yana da kaza, da nan gidan abin nan ne. Yana da, amma za ka lissafa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar da yake yi. So waɗannan ai kaga matsala ce. Haka in ka je unguwarku, kila mai gadi ko ɗan vigilante, me yasa ake ɗan bashi allowance? Saboda yana da wata matsala da yake warwarewa. Idan ka je kila ɗan taxi, me yasa kake bashi? Saboda ya warware ma wata matsala. Kila in ka duba wanda suke ba da gidan talabishin na Arewa 24, me yasa mutane suke subscribing? Saboda yana warware musu matsala. So ai kawai maganar ɗaya ce. Hanyar samun kuɗi shine yi tunanin wata matsala a inda kake da kuma information da wato bayanan da kake hannunka, warware wannan matsalar.
Kasan sabon shiri ne. Don haka masu kallon mu za su dinga tunanin me yasa nake buƙatar samun ilimin mu'amala da kuɗi. Shin akwai bambanci tsakanin mutanen da suke da irin wannan ilimi na mu'amala da kuɗi da kuma wanda kwata-kwata kawai ana yin abin ne kara zube ba tare da an nemi wani ilimi na mu'amala da kuɗi ba? Saboda kowa yana ganin ya san kuɗi tun yana ƙarami ake bashi har ya fara nema yake juya su a yanzu.
Amma kila kafin in ansa wannan tambayar, kila mai sauraro zai tambaye ni, ah, wai mecece matsalar kuɗi? So saboda wani zai ce a ai kuɗi ba su da wata matsala.
Bari mu ji, ina so in sani.
Yawwa. So matsalar kuɗi da mai kuɗi da wanda baya da kuɗi duka yana tattare da matsalar kuɗi.
Kuma matsalolinsu daban-daban ne.
Mai kuɗi da mara kuɗi.
Eh.
Fara da talaka.
Ka ɗauka talaka wanda baya da kuɗi, shi babban matsalar shi ne baya da kuɗin.
Ita ce babban matsalar.
Ita ce babban matsalarsa. Domin me? Ai kaga yana son ya biya kuɗin haya, kila babu. Yana son ya biya kuɗin makaranta, kila babu. Yana son ya gyara motarsa, kila babu. So babban matsalar ta farko ita ce baya da kuɗin.
Haka ne.
Matsala ta biyu kuma ita ce, a to tunda babu kuɗi, kila sai riƙa amfani da bashi domin warware matsalar kuɗi. Talaka kenan, matsalar suke duk in ya samu matsalar kuɗi to zai ɗauko bashi sai warware. Ya kasa biyan kuɗin makaranta, sai ya je ɗauko bashi, sai biya kuɗin makaranta. baya da lafiya, Aha, sai zama matsala ce kan matsala.
Wata matsala kan wata matsalar kenan.
So kuma haka sai ta sa shi kuma kila tsadar rayuwa sai ta zo. Sai ka ga kuma abubuwa duk sun bi sun ma'ana dai matsalar kuɗi ta matsalar in baka war tushe daga tushe ba, to za ta ci gaba. Misali, idan ka ga baka son bishiya, sai ka ga 'ya'yanta, me ya kamata kai in kana son ta canza 'ya'yan?
Ka san ni ba manomi ba ne.
Fine.
Ya mun kai kana noma, na sani.
A ina noma ƙwarai da gaske. So masha Allah, ai jijiyar ita ta haifar da 'ya'yan. So in kana son ka canza matsala, to jijiyar tushen zaka duba, sai ka canza, shi zai canza abin.
Ba mu taɓo masu kuɗi ba, amma mun taɓo talaka. Ba don muna so mu nuna wariya ba, sai don lokaci ya datse mu a daidai lokacin da aka fara nuna matsalolin da shi talaka yake fuskanta da kuɗi. Akwai matsala tsakanin talaka da kuɗi. Za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu je dandalin fashin baki, inda dakta zai yi mana ƙarin bayani akan bambancin tsakanin mai ilimin mu'amala da kuɗi da kuma wanda baya da wannan ilimi. A dakace mu. To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu a wannan zango dakta zai mana fashin baki bambanci tsakanin mutane guda biyu. Ɗaya yana da ilimin mu'amala da kuɗi, ɗaya kuma ba shi da ilimin mu'amala da kuɗi, wato financial literacy. Dakta, ga ka ga masu kallo.
Yawa, to kamar yadda muka yi bayani, idan mutum ya kasance yana da ilimin mu'amala da kuɗi, so za ka ga akalla kuɗi za su zo wajensa, za ka ga tarin kuɗi da tare da shi. Amma wancan da bai iya mu'amala da kuɗi ba, tabbas za ka gan shi cikin talauci. Wani zai ce ai Allah ne ya kaddara. Ƙwarai, Allah ne ya kaddara masa talauci, kuma Allah ne ya kaddara masa bai iya mu'amala da kuɗi ba. Wani zai ce a Allah ne ya kaddara mutum yana da kuɗi. Eh, haka ne, amma kuma sai mai ka ce Allah ne kuma ya kaddara ya iya mu'amala da kuɗi. So saboda haka bambanci na farko tsakanin wanda ya iya mu'amala da kuɗi da wanda bai iya mu'amala da kuɗi ba shine za ka ga wani yana da kuɗi, wannan kuma baya da shi. Shine bambanci na farko. Na biyu, za ka ga shi mai kuɗi kiran kuɗi yake yi.
Kuɗi, kuɗi, kuɗi.
Kiran su yake yi.
Kuɗi, kuɗi.
Za su zo kuma. Amma bawan Allah talaka, shi kuma neman su yake. Duk abin duk mai neman kuɗi ko bai same su
ba. Mai neman kuɗi ba zai samu kuɗi ba.
Zai same su ba. Ah, to ai kamar kyanwa ce, ka bi ta a guje za ka kama. Za ta tsaya kama ta? Ba ta tsaya ba. Amma idan ka zo ka samar mata abinci ka aje mata, za ta zo ko ba za ta zo ba?
Haka ne.
To shi mai kuɗi kiran kuɗi yake.
Ta hanyar samar da warware matsalolin mutane.
yanayi Yawwa, sai kuɗi suna zuwa dan karan kansu. Amma shi talaka ko kuma wanda bai da ilimin mu'amala da kuɗi, kullum neman kuɗi, kullum neman kuɗi, hard working, hard working, aiki wai da ƙarfi. Duk inda ilimi yake, inda ka ana aiki da ƙarfi, to ba ilimi. Amma inda akwai ilimi, to a ba buƙatar.
Ilimi yana magance aikin wahala.
Ƙwarai da gaske. To saboda haka shi mai ilimi yana kiran kuɗi ne, shi kuma wanda ba da mu'amalar ilimi, mu'amala da kuɗi, so neman kuɗi yake yi. Ka ji bambanci na biyu kenan ko? So bambanci na uku shine shi wanda yake da mu'amala da kuɗi, kiwon kuɗi yake.
Kiwo.
Kiwo.
Raina su.
Renan su yake.
Tattali.
Tattali. Amma ka san shi wanda ba da ilimin mu'amalar kuɗi, wala kashe su yake.
Samu a kashe?
Sai ya samu ya kashe. So ka kaddara dabbobi ne guda biyu. Wannan kullum dabba ɗaya za ta zo wajensa zai kiwata ta. Wancan kuma dabba za ta zo wajensa kuma zai yanka. Da Allah, idan ka zo bayan kwana 7, wa za ka samu dabbobi a wajensa?
Wancan za ka iya samunsa da garke, wannan za ka iya samunsa da kila akwai agalami ko Eh.
Ko gasashe. Inda ya cinye wanda rana shi.
Akwai farfesu a gidansa.
To akwai farfesu, amma kila wani idan ta haihu, farfesu nawa za a samu?
Gaskiya.
Kullum in ka zo ka riƙa samun farfesu. So saboda haka mai ilimin
Haƙuri ake. mu'amala da kuɗi.
Mu'amala da kuɗi, to shi yana da hankali irin na me, irin na mai kiwo, irin manomi. Amma Shi wanda baya mu'amala da baya da ilimin mu'amala da kuɗi, ai yana da ilimi ne na me?
Ya harbe kawai.
Yawwa.
Tunda na ga kai haka ko?
Yawwa.
Okay.
Ya harba. Ka fahimci wannan?
Ai tunda kai haka na gane ma harbi kake nufi.
So kaga wannan shine za mu kira shi point na nawa? Na uku.
Na uku.
So in za mu je point na huɗu, shine za ga shi wanda yake da mu'amala da kuɗi yana neman kuɗi ne saboda wasu kuɗin wasu su nemo wasu. Suna waya, suna da network kuɗi, suna waya.
An ce da kuɗi ake neman kuɗi.
Eh, haka ne, amma ka san me yasa? Idan baka iya warware matsalar ba, so su kuɗin ba su ba. Ai ba su aikin su, idan ka neme su, to za su kira wajen su ce, "Kai, nan fa Gidanmu ne, ku zo, ku zo, ku zo, gani nan ina jin daɗi."
gidanmu ne.
Amma shi wanda yake ba da ilimin mu'amala da kuɗi, ka san abin da ke faruwa a kansa? Shi yana neman kuɗi ne don biyan bukatarsa.
Shikenan.
Shikenan.
Idan ya biya wannan buƙatar kenan, gobe sai ya sake neman wasu kuɗaɗen don biyan buƙatar gobe.
Sai ya sake neman wasu To yawwa, saboda akwai ma za ka ji wasu ana musu kirari wai yan a samu A kashe.
A samu a kashe?
Gobe me?
Allah ya kawo.
Karya da ruwa gobe, Allah ya kawo.
A karya da ruwa.
A karya da ruwa, eh.
Za a sha yunwa kuwa, za a sha wahala.
To da yawa akwai irin waɗannan suna nan. So duk wanda ka gan shi da tarin kuɗi a wajensa, so yana da wasu wanda suke kiran wasu. Ina fata ka fahimce ni.
Na fahimta.
Amma duk wanda za ka ga yana fama da talauci, to baya da wasu wanda za su kira wasu.
Na'am. Dakta, na sani wannan dama ce ga masu kallo, ga wanda kuma suke sha'awa su fahimci muhimmanci na ilimin mu'amala da kuɗi.
Na'am.
A taƙaice, wace shawara ya kamata ka ba wa ɗaiɗaikun mutane ire-ire na da a da ba mu waye da abin da ya shafi abin da ake cewa financial literacy ba?
To idan ka duba duk wanda ke biye da mu a darasan da muka lissafa, can baya mun yi maganar wasu ƙa'idoji. So kuma yanzu mun yi tantance, sai ka duba kai ka tambayi kanka. A cikin wannan abin da muka lissafa, wanne kake yi?
Me daidai da kai?
Idan kuɗi ka in ka zo kashewa kake, to ka tabbatar kuɗi ba su inda kake ba.
Masha Allah.
So saboda haka me ya kamata kai? Sai ka fara tunani da za ka riƙa kiwon su. Za ka riƙa kiwon su. So kana kiwon su, tabbas za su kira 'yan uwansu.
Masha Allah, dakta, mun gode ƙwarai da gaske. Ina ganin wannan shawara ce da za mu rufe shirin da ita. Ina ganin ni ma na zama babban ɗalibinka na ilimin mu'amala da kuɗi.
Allah ta bike ka wannan.
Mako mai zuwa akwai wato maudu'i na musamman da za mu sake bijirwa da shi, da fatan za ka kasance tare da mu.
Insha Allah.
Masu kallo, iya abin da ya samu kenan a cikin shirinmu na farko a wannan shiri sabo tantagarya da muka kawo muku na Kuɗi Ke Magana. Da fatan an fara jin daɗin kasancewa tare da mu kuma ana ilmantuwa da batutuwan da muka fara tattaunawa. Ku kasance tare da mu a mako mai zuwa domin kawo muku wani sabon maudu'in da za mu tattauna. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, da muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
To barkanmu da dawowa daga shirin Kuɗi Ke Magana, wato financial literacy. An da ta tattauna maudu'in da kusan zan ce shi muka fara ɗaukowa a kai, ilimin ta'ammali da kuɗi.
Tun a farko ba.
Kamar yadda ka faɗa ɗazu, za ba wani kuɗi ka ba shi kasuwanci, maybe a wata 2 ko 3 jari ya karye, ba wani maganan kasuwanci kuma.
Sosai.
To shi yasa shi ilimin ba wai kawai ka ga kuɗi tsaban sa a hannunka ba, akwai ilimi da za ka iya ta'ammali da kuɗin. Kaga?
Kuma ni a wannan gaba gaskiya, abba, saboda na san matasa akan ba su kuɗi a ce su je kasuwa su yi kasuwanci.
Sosai ana yi.
To yana da kyau ka san me kake son ka siyar. Kana da passion ɗin ma kasuwa a karo na farko. Idan kana da passion, fine, sai ka nemi location ɗin da kake da buƙata ka je ka yi wannan kasuwa. At least kuma ka nemi wani masani ko ɗan kasuwa da zai baka shawara ko ya ce ma ga abin da ya kamata kai.
Yawwa.
Ni idan ni ne ma za ka ban kuɗi ka ce in je kasuwa, abba, aje kuɗin nan zan yi a gefe. Sai na fara zama yaron shago a wani wajen.
Yawwa, to ai abin shine Ka san matasanmu na yanzu kowa kawai hanzari, kowa so yake a ce shi kawai shi big boy ne, kawai shi ya zama oga mai shago.
Na fahimci ma ya abin yake. Kawai hanzari sharp sharp kawai a yi kuɗi. Ya zama oga.
Duk abin da za ka yi, ka fara shiga a matsayin yaron shago.
Kama sanya abin yake.
Ka shiga kasuwan ai gwagwarmaya da kai baka da ko sisi, ka zama yaron shagon wani, ka tsaya ka fahimci kasuwancin yadda ya kamata. Ba za ka taɓa iya zama tsayayyen ɗan kasuwa ba tare da ka koya ba. To amma shi sa ka ga yawanci irin yaran da ake ɗaukan su tun suna ƙananan yara a kai su kasuwa, kaga with time sun taso cikin abin.
Sosai sosai. Ake kai su kasuwa dama sun taso da
Amma kai out of the blue kawai an ɗauko jari an baka, kawai ka ce, "Okay, bari in fara sai da kaza." Na taɓa an taɓa na taɓa Na taɓa cewa zan yi business ɗin waya.
An taɓa baka jari ne?
A ƙarshe ni ne amfani da wayoyi na. So saboda rashin experience a wannan lokacin wasa.
Gaskiya ne. Masu kallo, bari mu dangana kuma shirin nan na Faɗi Ra'ayinka tare da Zainab Baba Aliyu.
Tana Da rauni kamar auduga, tana kuma da ƙarfi kamar zaki. Wace ce wannan? Ya mace. Dukkaninmu mun san muhimmancin ya mace a cikin al'umma. Dalilin da yasa wata ƙungiya mai suna Isa Wali Empowerment Initiative tare da haɗin gwiwar Mercy Corps suka haɗa hannu wajen ganin cewa sun tallafa wa rayuwar mata da kuma inganta rayuwarsu ta kowace hanya. Idan kuka biyo mu a cikin shirin Faɗi Ra'ayinku na yau, za ku ga yadda wannan ƙungiyoyin suke ƙoƙarin ganin cewa sun inganta rayuwar 'ya mace da sauran mata da suke cikin al'umma. Ku biyo ni.
Na abin da ya kawo ni wurin taron nan alkhairi ne cike da farin ciki sosai a yanda aka samu kwamitoci da aka kafa, saboda irin yawan da muke da shi yanzu a Najeriya, ba sai an dogara da aiki ba. Duk irin iliminka da karatunka, to ka dogara da sana'arka komin ƙanƙantarta. Insha Allah, in Allah ya saka mata albarka, sai ka kuma wanda aka ce shi gashi wani kusa ne a gwamnati. Amma fa sai ka dage, ka bata muhimmanci, ka inganta ta.
To gaskiya na zo nan ne saboda Isa Wali sun buƙaci mu zo, kuma dama muna shirye-shirye za a yaye mu saboda mun yi wata 6 muna wannan abin Isa Walin. Kuma sannan haka muna farin ciki saboda iyayenmu suna jin daɗi a bisa abin da Isa Wali yake mana. Muna farin ciki sosai da sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan mabukata, kuma Allah ya azurta su duniya da lahira.
Abin da tara mu a nan yau shine akwai project da muka gabatar shekarar da ta wuce, wanda kuma mun yi shi a wannan shekarar ma again, wanda ya zama kamar ƙarashin ci gaba ne akan wancan da muka fara a baya, wanda ake kiransa Girls Improving Resilience Through Livelihood and Health, wato Girl H kenan a taƙaice. And wannan project din kuma yana dubawa ne yadda zai bunƙasa rayuwar musamman 'yan mata da suke within Kano Metropolis, wanda mun yi aiki a cikin ƙananan hukumomi Dala, Tarauni, Fagge, Ungogo da kuma Kumbotso, wanda mun yi aiki da yara sama da 12,000, inda sun koyi dabaru na rayuwa, sannan kuma sun koyi sana'o'i, wasu daga cikinsu kuma sun koma makaranta, wanda a cikinsu kuma again da muka dawo wannan karin kuma sai suna kuma koyon kuma yadda ake yin savings. Suka zo a matsayinsu na group, na suka haɗa ƙungiyarsu na group, suke kuma saving a junansu, suke ajiye tanadi, domin kaga kana sana'a babu tanadi, kaga kenan akwai tangarɗa ta wanda magana. Amma kaga idan kai sana'a kana ku tanadin ta, za kuma kullum kenan akwai yiwuwar kenan zaka na kenan bunƙasa sana'a ka da sauransu.
Gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, na koyi abubuwa da dama don sun koya mana yadda za mu rayuwa da mutane daban-daban da yadda za mu magana a cikin mutane. Da kamar da ne gaskiya ba zan iya yin wannan ba yauwa. So kuma na koyi, sun kai ni wurin koyon ɗinki, na koyi ɗinki, na koyi snacks, sannan kuma ina koyan lalle dai haka ina yi.
Eh to, horarwar mun yi ta daban-daban gaskiya, saboda abin training din ya kai an yi cycle 1, cycle 2, cycle 3, ma'ana an yi na ɗaya, na biyu, na uku. Na farko an yi shi an koya musu literacy da numeracy, sannan an koya musu life skill, yadda za su kula da rayuwarsu da sauransu. Na biyu kuma aka koya musu sana'a. Na uku kuma aka zo aka ba su kayan sana'a, wasu an ba su makeup kits, wasu an ba su kekunan ɗinki, wasu an ba su injin komai da sauransu, injin buga takalmi, jaka da mayafai, duk abin da kike tunani na ƙananan sana'a ne na cikin gida an yi wa yaran nan. So sai muka zo wannan shi ma ya faro daga cycle 1. Cycle 1 din wannan shi kuma aka zo aka horar da su akan yadda za su yi su taimaki kansu akan wannan sana'ar da aka ɗora su akai. Shin wannan kuɗin sana'ar yaran suna sawa ne a gaba su cinye shi, ko kuwa suna ƙarar da shi ne a wurin ankon biki da sauransu? So sai aka ɗora su akan bigirin cewar a zaunar da su su sanya ake tanadi.
Gaskiya alhamdulillah, na ji daɗi saboda ni kaina na samu opportunity na cuɗanya da mutane daban-daban. Na yi cuɗanya da mutane daban-daban tun daga kan masu naɗe-naɗen gargajiya, irin ya zan ce community members yawa, da kuma manyan dai community, alhamdulillah. Sannan su kansu kuma yaran mun yi cuɗanya da su, mun ƙaru da su kuma sun ƙaru da mu. Gaskiya nasara ce babba, saboda yanzu haka kayan nan na jikina ma da na saka kaya ne daga wanda ɗaliban mu ce ta yi mana, kuma ta dalilin wannan ƙungiya. Kin ga wannan ma nasara ce sosai, alhamdulillah. Gaskiya akwai nasarori sosai wallahi.
Kamar yadda na faɗa a goodwill message ina, na ce sun yi training 12, sun ce sun yi training 12,000 women across five local government a Kano State. Cewa ni kuma cewa ne a wannan 12,000 din da za a yi holding su accountable, a ce kowa ta je ta yi training ɗin wata.
Kar a tsayar da abun a nan, kuma a bibiye su ko wata wata ne, me kike yi, me kike ciki. Yawanci idan aka yi irin wannan abun, ba monitoring and evaluation, ba accountability, sai kowa ta koma ta yi relaxing. Amma da za a bibiye su, because a wannan economic situation din da muke ciki, irin wayannan programs din suna ba ƙaramin muhimmanci ne suke da su ba, because yanzu ana cewa ba aiki, ba aiki. Yanzu an yi training mata 12,000, at least ko mutum 5,000 ne a ciki suka kan kama suka riƙe sana'a, at least an samu ragin wani abu. Kuma mata aka ce za tana da yara, tana da yan uwa, za ta iya participating a society ta, za ta iya contributing to community ɗinta. So gaskiya irin wannan projects ɗin ba abin da za mu ce sai dai gaskiya suna da muhimmanci sosai a wannan society namu a wannan lokacin in particular.
Ina kira ga iyaye da su koyaushe su dinga ba irin waɗannan ƙungiyoyi masu zaman kansu haɗin kai. Idan 'yarka ta sami irin wannan dama ta ci gajiyar irin wannan shiri, ka batta. Duk wani abu da za ka taimaka mata, ka taimaka mata ta samu ƙarfin zuwa ta kuma amfana da wannan shiri. Na biyu kuma, a gaskiya fi sabilillahi, a Arewa a yanzu mun farka. Gwamnoninmu, gwamnatocinmu na jihohi suna iyakacin ƙoƙarinsu wajen abin da ake cewa empowerment na youth. To a gaskiya suna yi, musamman ma a nan jihar Kano. Idan kika lura, yawanci gwamnati ta bujiro da abubuwa daban-daban daban-daban daban, komai matasa daban-daban daban. To yanzu so ake ma ba da daɗewa ba nan gaba za ki ga yara zaune gari banza suna ɗan raguwa, suna ɗan raguwa, suna ɗan raguwa. To a gaskiya fi sabilillahi, alhamdulillahi, Allah ba gwamnatocinmu nasara, su kuma yara Allah ba su basira su amfana da wannan shiri.
Mata adon gari, in ba ku ba gari, in kuma kun yawa gari yayi albarka. Kun ga yadda wa'annan ƙungiyoyin guda biyu suke ƙoƙarin ganin cewa sun inganta rayuwar 'ya'ya mata a cikin al'umma, musamman a arewacin Najeriya. Kun ga irin taimakon da suke musu na koya musu ayyukan hannu da kuma sana'o'i, da kuma koya musu yadda za su yi savings, wato tanadi. To, ina da tambaya a nan wurin. Ke mai kika koya kuma ke mai kika koyar? Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
Tabarkamu da dawowa daga zangon faɗi ra'ayinka tare da Zainab Baba Aliyu. Kun ga yadda aka tattauna maudu'i mai muhimmanci, wato Isa Wali Empowerment Group. Empowerment Group wanda suke wanda suke tallafawa ma musamman mata, koya musu sana'a da sauran abubuwa, wanda yana da matuƙar muhimmanci.
Empowerment, yeah.
Muna buƙatar irin wannan empowerment centers ɗin da dama a arewacin
Kaga da yake su abu wannan organization ɗin tana iyakacin ƙoƙarinta wajen ta ga ta wayar da kansu musamman mata, kamar yadda ka faɗa, da ƙananan yara. Ya ma za ku iya samun wani skills, hand skills da za ku samu, ya za a yi kuma su suna ƙoƙarin wayar da kan mutane akan magana cin zarafin jinsi, cin zarafin mata da ƙananan yara. Isa Wali Initiative tana abubuwa da yawa sosai sosai. Kuma ka kalli wannan taron da suka yi, taro ne wanda ya ƙunshi ƙungiyoyi da yawa waɗanda suka tattauna kuma suka faɗi abubuwan da suka cimma. Kusan mutum sama da 10,000 sun ce sun koya musu sana'a da abubuwa da sauransu, even though akwai sponsorship a ciki. So akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda ake ba su ma irin wannan damakin ba sa yi.
Ni a gani kaga irin waɗannan empowerment initiatives sun ya kamata a ce gwamnati tana ba kuɗi, saboda an san me suke yi kuma suna da nagarta.
To bari ne ta 'yan gari za ta bayar
Ka gane, yawwa, ai muna jan hankali ne, saboda su suka fi sun fi kowa sanin al'umma, mabukatan da community sauransu.
Su waye
So irin wa'annan misali ka janyo su ka ba su wani abu, na san duk abin da ake so a raba ko a wayar da kai da sauransu duka za su yi, ko ba gaskiya ba?
A kowane lokaci mu dai jan hankali ne namu. Idan muka ja hankali kuma al'umma su fahimci ga inda maganar mu ta karkata kuma ga inda ake son aje, ba bukatan a ce a yi nan a yi nan, ba za a fuskanci abin da ya kamata a fuskanta ba.
Abba. Gaskiya masu kallo, to a daidai wannan gaba za mu naɗa tabarman shirin mu. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma maudu'an da aka kawo da kuma baƙin da aka tattauna da su duka sun amfani mu gabaki ɗaya. Za mu naɗa tabarman shirin mu a daidai wannan gaba, sai kuma idan Allah ya sake haɗa mu. Ma'assalam.